وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalmar da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu mai albarka mai take Rahmatan lil Alamin. Shirin da muke ƙoƙarin kawo muku rahmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a rayuwar shi gaba ɗaya, a sansanin zamantakewar shi da mutane da ainihin dabbobi da ainihin abubuwan da yake ma ba su da rai. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun je da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da rahama ga ƙananan yara da manya da mata da maza, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga tsofaffi, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga makwabta, rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da musulmai, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai, rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga waɗanda suka saba mishi, rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har a farfajiyar filin yaƙi. Allahu akbar. Wannan shine rahamar, wannan shine Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Allahu akbar. A yau yan uwa masu kalmar da sauran mu, shirin namu zai tattauna ne game da rahamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajen kariyar zub da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya so ya ga an zub da jini, zinnan na musulmi ne ko jinin kafiri. Wani zai mamaki ya ce har jinin kafiri? Sai mu ce eh, ƙwarai kuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk abin da zai sa a zub da jini manzon Allah baya san shi. Shi yasa muke kira ga ainihin yan uwanmu musulmai, musamman waɗanda Allah ta'ala ya ruɗe su da fitina da zafin kai da ɗaukan cewa ai shi musulunci addini ne na yaƙi ko addini ne na zub da jini ko addini ne na tashin hankali, sai mu ce ka fahimci kuskure. Idan ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a matsayin shi na ƙudwa, a matsayin shi na abin koyi a gare mu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zaman lafiya yake roƙo, yake cewa la tatamannu liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ku yi burin haɗuwa da abokin gaba, kullum ku roƙi Allah zaman lafiya. Shi yasa duk abin da zai sa a zub da jini manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya so. Ka kalli yaƙi. Yaƙi wani abu ne wanda yake la muhalata, kamar yadda muka bayyana a shirin da ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk zaman da ya a garin Makka bai yaƙi ba, sai da ya hijira ya koma Madina, sa'annan Allah ya bashi daman yayi yaƙi. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya bada uzuni ga waɗanda aka zalunce su kuma aka fatattake su aka kore su daga gidajensu, Allah ya ba su izinin su yaƙi. To yaƙin nan da za a fito mubaraza tsakanin musulmai da kafirai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yanda zai yi ƙoƙari ya ga an takaita zub da jini, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kai. Idan muka shiga ainihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama za mu fahimci haka ƙarara. Ka kalli hadithin babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai suna Usama dan Zaid. Usama dan Zaid ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har addu'a ya mishi. Amma sai aka wayi gari ya samu wata matsala a wani yaƙi. Wani yaƙi ne, yaƙin da ainihin Imamu Muslim ya ruwaito hadithin daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam ya ce fa fi sahih Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba'atha ba'athan min al-muslimina ila qaumin min al-mushrikin. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tura wani rundunar yaƙi Domin yaƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko kuma aka yi a zamanin Annabi sun kasu gida biyu. Akwai yaƙin da Annabi ya halarta, akwai kuma yaƙin da Annabi bai halarta ba, amma ya tura ainihin runduna ta je ta yaƙi waɗanda aka ce a yaƙe su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tura wannan runduna zuwa ga wani guri na ainihin mutane waɗanda suke mushrikai, da aka tafi gurin wannan yaƙin, me ya faru? Wa innahum iltaqaw fa kana rajulun min al-mushrikin idha sha'a an yaqsida ila rajulin min al-muslimin qasada lahu faqatalahu. Imam Muslim yake cewa lokacin da aka yi haɗuwa tsakanin musulmai da kafirai, sai ya kasance akwai wani mushriki, wani mutum cikin mushrikai, idan ya yi nufin ya je ya tunkari wani cikin musulmai, kawai sai ya tunkare shi, kawai sai ya kashe shi. Bi ma'ana, wani mushriki ne kawai ya zara ainihin takobinsa, kawai bai da aiki sai kashe al'umman musulmai. Ana cikin wannan yaƙi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai suna Usama ɗan Zaid sai ya lura da wannan mushrikin yana kashe al'umman musulmi. Sai ainihin Usama ɗan Zaid qasada ghaflatahu, sai ya mamaye shi, sai ya lura shi a lokacin da ya rafkana. Da Usama ɗan Zaid ya tafi, falamma rafa alaihi saif, Usama ɗan Zaid da ya kalli wannan kafirin ya je ya kashe wannan, ya saru wannan, ya kashe wannan, ya saru wannan, sai Usama sai ya dinga bin shi a hankali a hankali, sai da ya mamaye daidai gabar da ya ga ya rafkana. Kawai Usama ɗin zai sai zara takobin shi, yana zara takobin shi sai ya tunkarai, da ya ɗaga takobin sai ya nufi kanshi. Wannan kafirin yana ganin Usama ɗan zai sare mai kai, ƙala sai ce la ilaha illallah, sai faɗi kalmar shahada. Ganin ya faɗi kalmar shahada, Usama ɗan Zaid bai saurara mishi fa, faqatalahu, sai ya kashe shi. Bayan an yi yaƙi an ƙare, mai ba da labari sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba shi bishara irin nasarorin da aka yi a wannan yaƙi. Falamma ja albashiru ila nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu, mai ba da labari da ya dawo, mai ba da bisharar me ya faru, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya tambaye shi ya aka yi, me ya faru a gurin wannan yaƙin. Fa akhbarahu hatta akhbarahu khabar rajul kaifa sana'a, har sai da wannan bawan Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin yaƙin nan daga farko har ƙarshe, har ya ba shi labarin abin da Usama dan Zaid ya aikata da wannan mushrikin da ya sare mai kai bayan ya ce la ilaha illallah. Fada'ahu fasa'alahu, Annabi ya ce a kira Usama dan Zaid, manzon Allah ya tambaye shi. Faqala, sai Annabi ya ce lima qataltahu, me isa ka kashe shi? Qala ya Rasulullahi awja'a fil muslimina wa qatala fulanan fulanan wa fulanan. Yace ya Rasulullahi, wannan kafirin ya yi musulmai barna, ya ji ma musulmai ciwo, ya kashe wani, ya kashe wani. Wasan malahu nafaran, Usama dan Zaid ya ambaci sunayen sahabbai da yawa wanda wannan mushriki ya kashe. Wa inni hamaltu alaihi falamma ra'a as-sayfa qala la ilaha illallah. Usama dan Zaid ya ce da na lura yana kashe mutane, ni kuma sai zara takobi na tunkare shi, da ya ga na samu dama zan kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqataltahu? Ka ji ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kare zub da jini. Manzo Allah ya ce ka kashe shi? Qala na'am. Usama dan Zaid ya ce ƙwarai na sara mai takobi na kashe shi. Qala, sai Annabi ya ce kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Manzo Allah ya ce yaya za ka yi da la ilaha illallah idan ta zo gurin Allah ranar tashin alkiyama? Mutum ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, yaya za ka yi da shi a gaban Allah maɗaukakin sarki ranar tashin alkiyama? Qala, nan take Usama ɗan Zaid sai ya fahimci ya yi kuskure. Kala, sai ya ce ya Rasulullahi istaghfir li. Ya ce ya manzo Allah, ka nema min gafara, wallahi na yi ba daidai ba, tabbas na kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya Rasulullahi, ka nema min gafara gurin Allah. Qala, manzo Allah da ya je yana neman gafara, sai manzo Allah ya ce kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Manzo Allah ya ce ya zaka yi da la ilaha illallah shi idan ta zo ran tashin alkiyama? Qala istaghfir li ya Rasulullah. Usama dan Zaid ya ce ya Rasulullah, na tuba, ka nemi Allah ya gafarta min. Usama dan Zaid yana cewa ya Rasulullah, ka nemi min gafara. Shi kuma manzo Allah yana cewa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Yaya zaka da la ilaha illallah shi idan ta zo ran tashi alkiyama? Usama dan Zaid yana tuba, manzo Allah yana maimaitawa.
Jama'a musulmi, wannan hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fi da shi a cikin Kitabul Iman, babu tahrimu qatl kafir ba da an qala la ilaha illallah. Jama'a musulmi, wannan shine tarbiyyar musulunci. Haka annabi yake da rahama da tausayi. Yau ina matasan mu suke a yau, masu zafin kai, masu hayaniya da bankaura? Jama'a musulmi, da wayenmu an yi rikici, rikicin Zangon Kataf, rikicin ainihin wato gurare daban-daban da aka yi rikici a Najeriya. So da yawa akan yi rikici a kudancin Najeriya, sai rikici ya barke a arewacin Najeriya. So da yawa yara matasa sukan tahi da sunan jihadi su dingi saran mutane, waɗanda suka yi laifi daban, waɗanda kuma aka yi musu farmaki daban. A je a dingi saran inyamurai, ana ƙona shagunansu, ana saransu. Jama'a musulmi, so da yawa matasa suke zuwa su tara mutum, wai an gan shi ƙabila kawai, an gan shi ba bahaushe ba, sai a kashe shi. Da yawa akan tara mutum bai rabe, an ji baya jin Hausa, a tinkare shi ya ce la ilaha illallah. Da yake jahilai ne, babu tarbiyya, babu karatu, madadin su kalli girman la ilaha illallah. Wani fa musulmi ne wallahi, Hausa ne baya ji sosai. Da an ji ya ce la ilaha illallah ba ta fito sosai ba, sai ka ji an ce ka ce gelo, ka ce gero. Da ya ce gelo, shikenan sai a kashe shi. Yanzu gero shine mi'iyar na musulunci, iya Hausa, iya yare shine mi'iyar. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne, ba tarbiyyar ba, wato tarbiyya ce da waɗanda ke ba musulmi ba, ta'addanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiri ma na hakika idan aka kai mai hari ya faɗi kalmar shahada, ƙyale shi ake. Ba wani ba mamaki wani ya ce ai yayi ne dan ya kare kanshi. Ka shiga zuciyar shi ka gani? Ka shiga zuciyar shi ka gani? Ballantana ka ce yayi ne dan ya kare kanshi. Wannan ya tsaba ma tarbiyyar musulunci, kuma ya tsaba ma sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan kafiri kenan. Ina yan Boko Haram waɗanda suke zuwa da sunan musulunci, da sunan jihadi, su tafi su kai hari a masallacin Juma'a, su kai hari a kasuwa. Mutane ba ma la ilaha illallah ba, suna sallar, a tayar musu da bom da sunan musulunci. Wallahi wannan ba musulunci ba ne. Wannan mas'uliya ce ta malamai. Dole a karantar da mu ɗalibai, a karantar da matasa, a nuna musu tarbiyya irin ta addinin musulunci. Musulunci addinin zaman lafiya ne, musulunci addinin natsuwa ne, ba addini ba ne na hayaniya da bankaura. Duk abin da sai sa a zub da jini, musulunci ƙoƙari yake ya hana shi. Wannan tsakanin kafiri da musulmi kenan, ballantana tsakanin musulmi da musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka fahimci wannan da kyau ba, ka koma yaƙin Khaibar. A lokacin da aka yi ainihin gazwatu Khaibar, gari ne na Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kai musu hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ya ainihin hasarinsu, ya musu ƙawanya, har su kansu Yahudawa suka fahimci sun shiga uku, sun lalace. Saboda sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin kewaye su kwana 19. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu nasara akan ainihin Yahudawa, Yahudawa da kansu suka tabbatar da cewa musulmai fa sun ci nasara a kansu. Sai wani cikin Yahudawa mai suna Ibn Abil Huqaiq, wakili ne na Yahudawa, yana zuwa sai ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana neman sulhu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a garin fa. Ya ce ya Rasulallahi, ya Muhammadu, ina neman a yi sulhu. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu na nasu na gonaki da dukiyoyi, suka ce sun bar ma musulunci, sun bar ma musulunci, sun yadda a yi sulhu, kadai a zub da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi manufar shi kenan, bai son a yaƙi, bai son a zub da jini. Yanzu manzo Allah ya yi musu ƙawanya, ya samu dama a kansu, amma bai yanda in Boko Haram suke su kona gari gaba ɗaya ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kar ka maimaita mana wannan musiba da muka gani daga waɗannan fitintunan mutane. Ya Allah, kar ka maimaita mana. Ya Allah, kar ka maimaita mana. Ya Allah, kar ka kama mu da abin da ainihin wawayen mu suka aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kona garin Khaibar gaba ɗaya ba, bai ci mutuncinsu ba, bai zub da jininsu ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhu kuke nema? Wannan bai ya ce sulhu muke nema. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na karɓa, amma da sharadi. Wa bari'at minkum zimmatullahi wa zimmatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam in katamtum shay'a. In dai kuka yi ƙarya, kuka ɓoye wani abu, to fa alƙawarin Allah da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ku. In kun cika alƙawari, muna tare da ku. Kun yadda da sulhu, mun yadda da sulhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sulhu da su. Haka ya kamata yi, haka ya kamata yi. Waɗannan kafirai ke na maballantana musulmai. To ina 'yan Shi'a suka samu lokacin da suka samu saɓani tsakaninsu da Ahlus Sunna su ci mutuncinsu? Muna da misalai da yawa. Saɓanin da bai kai ya kawo ba sai 'yan Shi'a zo zub da jini. A Kaduna sun kai haka, sai da ya kai 'yan Shi'a a Kaduna, idan su wani malamin sunna ya yi wa'azi ya faɗi abin da ba su yadda da shi ba, sukan biyo shi har cikin masallaci su zub da jinin shi. Wannan ya faru a garin Zaria. Ɗaya daga cikin malaman, Malam Musa Sahabi, Allah maɗaukin sarki ya tsare mana shi, ya zo yana tafsiri faɗin Allah ta'ala qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Wanda yake ɗaukar ranku shine malakul mauti, wanda aka ɗaura shi ya dinga ɗaukar ranku. Idan kwanan mutum sun kare, malakul mauti shi yake zuwa ɗauki rai. Malam Musa ya yi ƙoƙarin ya bayyana wa mutane fassara wannan aya. Daga ciki sai mai 'yan Shi'a raddi, domin aƙidar 'yan Shi'a, imaman 'yan Shi'a ba sa mutuwa sai lokacin da suka ga dama. Wannan karatun da wannan bawan Allah yake na a masallaci, washe gari 'yan Shi'a suka yi mishi tattaki, suka zo har masallaci yana tafsiri yana karatu, suka kashe wuta, suka zara adda, suka sara mai aka, suna neman su kashe shi. Ina 'yan Shi'a suka samu wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sulhu yake. Idan mutum yayi karatu da baka fahimce shi ba, ɗayan biyu, in zai yi ka zauna da kai da shi ku fahimci juna fa nima, in ba zai yi ba ka je karantar da mutanen ka mana, ka fahimtar da su abin da ya faɗa ba daidai ba ne, kamar yadda mu ma muke yi. Zaman mu da 'yan Shi'a ba zai yi ba saboda ba su da hankali. To amma duk karatun da suke za mu warware a kafafen gidajen talabijin mu na sunna, za mu karantar da mutane me abin da yake daidai. Sai da 'yan Shi'a suka kai idan malami ya musu ba daidai ba, ko kuma wani mutum a unguwa ya musu ba daidai ba, in suna iya kashe shi su kashe shi. Sun kashe wani yaro a unguwar Gyalle su take Zaria. A Kaduna sai su kamo malami su ɗaure shi akan titi su yi mishi bulala. Da 'yan Shi'a da 'yan Boko Haram, wannan shine fahimtar su. Mu Ahlus Sunna wallahi ba haka addinin mu yake ba. Addini na zaman lafiya da kwanciyar hankali da jawo kan mutane, bashiru wala tunaffiru. Kullum muna mutane bishara ne su zo mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da abokan gaban shi. Duk abin zai kawo zub da jini, addinin musulunci bai san shi ba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga ainihin talikai. A gazwatu Banu Mustalik, gari ne na Yahudawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaki da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi nasara, ya kama fursunan yaƙi, sai da manzo Allah ya kama gida 200, wato gida 100 na wannan ƙabila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci nasara a kansu, ya bi su gaba ɗaya ya kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cinna ma garin wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dasa bom a garin. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi manzo Allah da ya samu nasara kan abokan gaban shi, sai ya tattara su, aka kama bayi maza da mata. Saboda karamci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Juwairiya bintul Harith a matsayin ta ɗaya daga cikin 'yar hakiman wannan garin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya same ta a matsayin fursunan yaƙi, mai manzo Allah yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanta ta. Allahu akbar. Ya yanta ta. Bayan ya yanta ta kuma ya aure ta. Me isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka tashji'an wa tahfizan lil muslimin? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa gwiwar musulmai, ya ingiza musulmai wajen aikin alkhairi. Sahabbai suna ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yanta Juwairiya bintul Harith, ya aure ta. Habawa, Sahabbai kawai sai wannan ya gaya ma wance, suna cewa asharu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen fa da muka ci galaba a kansu ba yanzu ba sun zama surukan annabi. Tun daga annabi ya auri yarsu, ya yanta ta, ya aure ta, wallahi bai kamata mu wulaƙanta su ba. Kafin ka ce me, kawai sai sahabbai gaba ɗaya sai suka kama yanta ainihin waɗannan fursunonin yaƙin. Duk wanda aka kama shi madadin ya zama bawa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanci Juwairiya, shikenan sai sahabbai sai suka dingi yanta su, suka dingi yanta su. Allahu akbar. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Yan uwa musulmi, wannan ba tarihin mala'iku muke yi ba, tarihin annabi sallallahu alaihi wa sallam muke yi da sahabbai. Haka ake so in zama, haka ake so ka zama. Mutum ne ya wulaƙanta ka, ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ka samu nasara a kan shi, to yafe mai. Aƙallu shay'in in kafiri ne, in bai musulunta ba zai da cewa musulmi suna da kyakkyawan ɗabi'u. In ko musulmi ne, to ka ƙara bayyana mai kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Idan mutum ya maka laifi, babu laifi ka rama laifi, amma da za ka yafe, haka yafe. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wanda ya haƙuri ya yafe, wannan shine abin da aka fi so. Da haka yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kyamar zub da jini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk abin da zai sa a zub da jini, manzo Allah yana kyamarsa. Mun ji abin da ya faru da ainihin Usama dan Zaid lokacin da ya kashe wancan bayan ya ce la ilaha illallah, annabi bai ƙyale shi ba sai da ya mishi raddi. Hakanan wato a yaƙin Khaibar, annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci garin Khaibar da yaki, manzala sallallahu alaihi wasallam bai kona garin ba, manzala sallallahu alaihi wasallam bai kashe mutanen garin ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai zub da jinin su ba. Mai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu yayi da su akan cewa gonakinsu da dukiyarsu ta zama ta al'umma musulmi. Aka yi sulhu akan haka, annabi ya ƙyale su, su kuma suka ƙyale annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan gazwatu Banil Mustalik, haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi har ya yanta Juwairiya bintul Harith. Sahaba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama su ma suka ainihin yanta ainihin wato kuyanginsu da ainihin bayansu da fursunonin yakinsu, saboda koyi da farin jakada, mijin na Khadija, angon Aisha, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, ƙoƙarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da tausayin shi da rahamar shi wajen kariyar zub da jini ya bayyana a ainihin yaƙin gazwatu Badr. A lokacin da aka zo gazwatu Badr, ka kalli irin cin mutunci wanda kafirai suka yi ma annabi da sahabbai a garin Makka. Duk shekarun da annabi ya yi a Makka cikin wahala yi da cin mutunci da cin zarafi. An zalunce su har ya kai sai da kafirai suka tilasta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bar garin Makka ya dawo Madina. A shekara ta biyu bayan hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin Qurayshawa sun fito za su je fatauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tare su, a ƙwace dukiyar musulmi da suka ƙwace, domin Allah yana cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir. Da haka tunda kafirai sun kwaci dukiyar musulmai, sun zalunce su, sun ci zarafin su, to yanzu ga dama ta samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a tare su, a anshi dukiyarsu, a karya musu tattalin arziki, tunda sun zalunci musulmai. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya maka mummuna abu kai karama, babu laifi. Da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanarwa, aka je aka tare su. Bayan an tare su, Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana cewa annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala ashabihi qabila ghazwati Badr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai sai yake gaya musu gab da za a yi yaƙin Badar. Manzo Allah ya ce inni qad araftu anna rijalan min bani Hashim wa ghayrihim qad ukhriju kurhan la hajata lahum biqitalina. Yace tabbas ni na san akwai waɗansu mutane cikin Banu Hashim da waɗansu waɗanda yake ba Banu Hashim ba, sun fito ba nufin su yaƙi ba, ba su da buƙatar su yaƙe mu. Sai manzo Allah ya ce Faman laqiya minkum ahadan min Bani Hashimin fala yaqtulhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haɗu da wani cikin Banu Hashim, manzo Allah ya ce kar ku kashe shi. Wa man laqiya Abul Bukhtari ibn Hashim fala yaqtulhu. Annabi ya ce duk wanda ya haɗu da Abul Bukhtari, wannan Abul Bukhtari ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce fa duk wanda ya gaishe ko a makale ne da jikin Ka'aba, manzo Allah ya ce a bi shi a kashe shi. To amma a farko farkon al'amari ta'addancin shi bai kai haka ba. Ta'addancin shi bai kai haka ba. A yaƙin Badar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan an hadda shi kar a kashe shi. Manzo Allah ya ce wa mallaki al-Abbas ibn Abdul Muttalib fala yaqtulhu. Annabi ya ce duk wanda ya haɗu da Abbas ɗan Abdul Muttalib kada ya kashe shi. Fa inna ma kharaju mustakrahan, fa inna ma kharaja mustakrahan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ne dole, ba a san ran shi ba. Alhamdulillah, wannan ita ce fatawar Annabi kuma shine tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutanen ba a kashe su ba. Yanzu don Allah, Abbas ya musulunta ko bai musulunta ba? Mafi yawancin mutanen da suka yi fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi haƙuri bai zub da jinin su ba, daga baya sun musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je hijira Tabuka. Mutanen Tabuka suka fito suka ci mutuncin shi, suka jefa Annabi. Allah ya aiko da mala'ika ya ce idan ka ba da daman a yi musu ruwan duwatsu a yi. Manzo Allah ya ce a'a, ba mamaki cikin 'ya'yansu jikokinsu a samu wanda zai bauta ma Allah. Mutanen Tabuka sun musulunta ko ba su musulunta ba? Sun musulunta. Ko yau ka je garin Tabuka sai ka ga abin da zai baka sha'awa na natsuwa da karamci da kula da sallah da kyawawan ɗabi'u saboda albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka yan uwa musulmi, addinin musulunci addini na zaman lafiya, bai son zub da jini, bai son ainihin tashin hankali. Idan ko da yaƙi ake, in zai yiwu kar a zub da jini, haka aka fi so. In kuma dole ya kama za a zub da jinin, to a takaita. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya shirye da mu, ya ba mu ikon koyi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin maganganun shi da aikin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda rayuwar Annabi gaba ɗaya abun koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yan uwa, ana nuna mun lokacin da aka tanadar mu wannan shiri ya kawo jiki, dole in tattara inawa inawa in yi sallama da ku. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai kuma a mako na gaba idan Allah ya samu da sauran numfashi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلناك